Friends, ina masu son su samu bidiyo mai matuƙar kyau, ina wanda suke son su ga bidiyo na shahararren jarumi, kuma su ga bidiyo na fitaccen jarumi wanda aka tsara bidiyo mai matuƙar kyau, wanda aka kashe kuɗi kuma aka ɓata lokaci, wanda ake soyayya kuma ake faɗa sosai da sosai a cikin wannan bidiyo. Kai tsaye da yau mun zo muku da wani tsohon bidiyo wanda kamfanin Algaita suka fassara mai suna Hatsabibi. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon dai na san da cewa ba baƙon bidiyo ba ne a gurinsa, kuma na san ko da ka kalli wannan bidiyo still zaka ji daɗi na ka ƙara kallon sa, domin kuwa bidiyo ne wanda ya yi matuƙar burgewa. Saboda kai tsaye dai kada in cika ku da surutu, kamar yadda kuke gani akan wannan bidiyo ga alamu nan na Telegram da kuma WhatsApp. Kai tsaye idan kana buƙata zaka iya ɗauka sai ka bibiye mu ta lambar mu ta waya wacce za mu aje ta cikin ɗaya daga cikin wa'innan abubuwa, ko ta Telegram ko kuma ta WhatsApp zaka iya ɗaukar lambar mu sai ka bibiye mu. Wannan dai bidiyo ne mai matuƙar kyau na jarumi Ram Charan kamar yadda kuka sani kuma kuka kalla a baya. Don haka bidiyo ne wanda zaka ji daɗin shi sosai da sosai, ko da ya kasance ba sabo ba, amma bidiyo ne mai matuƙar kyau. Na san da cewa da dama mutane sun kalle shi kuma sun ji daɗin sa. Hakan ya sa muka ƙara da muku da shi domin ku ƙara kallon sa kuma ku ƙara ilmantuwa, ku faɗakantu a cikin bidiyon mu kamar yadda muka saba. Don haka wannan bidiyo dai mai suna Hatsabibi, idan kana buƙatar sa akwai lambar mu ta waya, ita zaka ɗauka sai ka mana magana. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai taimaka gurin ka rinƙa samun sababbin fina-finan mu akan lokaci kuma da zarar mun ɗora. Sannan muna iya ƙoƙarin mu gurin kawo muku sababbin fina-finai akan lokaci kamar yadda dai kuka sani tun a baya ba tun yau ba. Don haka in kana buƙatar wannan bidiyon, kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba za ka ɗauki lambar mu ta waya sai ka mana magana. Za mu gaya maka yadda za ka same shi da yadda za ka sauke shi. Mun gode.